Ni a nawa tunani, kallon da nake wa wannan baiwar Allah, da an yi dogon nazari, gaskiya ba ta da ma alaka da zuwa kotu da ita, balle har a ce alkali ya kai ta prison. Duk da dai a shari'a sabanin hankali, kuma shi hukumar da ta kai ta din hukuma ce take aiki da ilimi, musamman ilimi na ɓangaren addinin Musulunci. Ba laifi ba ne in ta yi watakila fahimtar mu ce haka, amma ni a nawa tunani, ga mutumin da duk ya san wannan yarinya, ya san wace ce ita a kallace da ake kallanta a social media, a mu'amalarta ko kuma ce abin da take bai da alaka da zuwa kotu, magana ta dan Allah. Saboda idan aka yi tunani a baya can, an kai ta kotun nan, kuma an kai ta kotu ta wasu hanyoyi wanda har an kai ta prison, ta je ta ga prison da idanta. A mu a wajenmu ko mu a mahanganmu, fitowarta daga prison ma ƙara shi ya ƙara mata ma ta samu exposure, ta ƙara zama ta lalace fiye da da. Saboda idan kalli abubuwan da ta yi a baya, ka ɗauko waɗanda ta yi bayan ta fito daga prison, kamar ma ƙara mata gishiri aka yi, miya ce aka ƙara mata, kamar ƙara mata ma ƙarfi aka yi ta yi abin da take yi. To da an yi dogon nazari, kamata ita irin waɗannan yaran, domin gaskiya ba ita kaɗai ba ce, ba ita kaɗai ba ce, ba kuma ita kaɗai ya kamata hukumar Hisba ta sa ido a kanta. Akwai waɗanda suke taya su abin da suke yi. Na farko akwai masu ziga su, akwai kuma waɗanda suke yin fiye da abin da suke yi ɗin, sai dai su suna suka fi su. To kaga bai kamata ita a ɗauke ta a ce za a kai ta prison ba, domin prison ɗin nan bai ƙara mata komai ba da aka kai ta, illa lalata ta ma da ya ƙara yi. To kamata yi tun da aka ɗauke ta kawai tuntuni Hisba su ɗauke ta su riƙe, idan suna da waje da suke tara irin waɗannan bayan Allah waɗanda ake tunanin akwai matsala ta ƙwaƙwalwa a tattare da su. Don ni gaskiya abin da na ɗauka, irin waɗannan yaran ba ma ita kaɗai ba, gaskiya ba su da ƙwaƙwalwa mai lafiya. Saboda mutumin da zai zo ya kalli kansa a matsayinsa na ɗan adam, ya wa kansa jafa'i, ya roƙi Allah mummunan rayuwa, ya roƙi Allah ya jarrabe shi da abin da kowa yake kin wannan abu, wanda ba za ka so a ce kana cikin abin nan ba, amma kai kana roƙon Allah ya mai da kai. Mutumin da zai zo ya ce ina roƙon Allah ya mai da ni, ni ne wakilan ko kuma mai agent ko kuma mai harka mai tara karuwai mata, mai yin kaza, ko kuma ni ban da kaza, ba ni da kirki, ko ana so ne kyakkyawan ƙarshe, ni Allah ya sa. Duk waɗannan abubuwan, mutumin da yake wannan kansa wannan fatan, ɗan adam, kuma ku kalle shi a matsayin mutumin da za a je a tsaya gaban alƙali da shi a mai shari'a. To in dai yin waɗannan za a riƙa kamawa, ina ji ya kamata a je da wanau a ɓalle ta, a buɗe ta, a tattaro mahaukatan da suke gidan mahaukata, a kawo su gaban alkali a yi musu hukunci. Ko kuma a dinga bin titi ana tattara mahaukatan da suke yawo ba sa magana ba sa kuma, a ce waɗannan duk suna buƙatar shari'a. Saboda in dai waɗannan mutanen sun cancanci shari'a, sun cancanci hukunci, a tafi aje su a gidan a prison. To gaskiya Dawanau, gidan Dawanau da gidan da ake bai da amfani a ce an ajiye shi, suna da buƙatar su zo gaban alƙali. Ni a tawa mahangar kenan, magana ta dan Allah, irin waɗannan yaran ni ban ɗauke su mutane da suke da cikakken hankali wanda za a ce akwai ma'auni na shari'a da za a so a gaban su ana tambaye su abu suna ba da amsa ba. Domin a kankin kansu su ba su yi kansu adalci, ba su san kansu ba, kwakwalwarsu ba ta aiki. Don haka ina roƙon a gidan Hisba, in ma babu, a samar da wani waje, balle ba na san ba za a rasa ba, a samu wani gida ko kuma a samu wani waje da aka killace a dinga ɗebo irin waɗannan mutane da suke a wannan social media da sauran ma waje irin waɗannan, a ajiye su, a ba su tarbiyya, ma'ana a dawo da tunaninsu. In ta hanyar shaye-shaye suke yi, a raba su da wannan. In ta hanyar wasu abubuwa ne da addu'o'i ko shawarwari ko ma a yi musu waɗannan abubuwa wanda za su dawo hayyacinsu kafin ma a san ina suka dosa. Ni a tawa mahangar kenan. Su gaskiya wa hukunci sabga irin wannan ba sabga ce ta alkali ba har a tafi kotu a ajiye irin waɗannan mutanen, ba su da alaka da kotu, magana ta dan Allah. Kuma gashi an zo wajen da kansa alkali ya ganta a zuwan da ta yanzu ya ce a je a duba kwakwalwarta. To tun farko ma da aka kama ta magana ce ta duba ƙwaƙwalwa. Wallahi al'azimu ni ban yadda waɗannan yaran suna da hankali ba, ba kuma ita kaɗai ba ce, suna nan da yawa. A bincika a gani, duk mutumin da zai zo yana wani magana Wacce kai da kake saurarar maganar kake mamakin musuluncinsa, kake mamakin aƙidarsa, kake mamakin usulinsa, to ya kamata ka gane wannan mutumin da kake wannan ma irin ƙwaƙwalwa ka yake da ita ba da kake da au baya aunawa, ba shi da ma'auni. Duk mutumin da bai da ma'auni ko a cikin kwakwalwarsa, to kwakwalwarsa ba ta da lafiya. Duk mutumin aka ce ƙwaƙwalwa ba lafiya, kaga yana halayi ne na hauka. Wassalamu alaikum.